Dai sun fara kawai.
Eto, ai shi kasuwanci yawanci ko da kana da kuɗinka, sai ka zo wurin wanda yake sana'an ka zauna ko a matsayin yaron shi ko a matsayin kana sa ido don ka koya. Ba zai yi rana guda kawai ka zo ka ce kai ka shigo kasuwanci ba tare da ka samu masana yaya za ka yi, yaya za ka yi, ba zai yi ba. A yanzu haka akwai yaron da ya gaya min ya gama makaranta, ya gama sabis, yana da kuɗi kaza, yaya zai yi? Shi ma yanzu na ce mai to ya ɗan yi haƙuri, ina duba inda ya dace in zo in sa shi saboda ya fara idan shi ya buɗe, in ya so sai ya ɗebo kuɗin shi ya zo ya sa ya fara.
Kamar misali yanzu ni ina so in fara kasuwanci kuma ban san ma ni wane iri zan yi ba kuma, amma dai ina da burin. To idan na zo wajenka, za ka iya gane wane irin kasuwanci za ka bani shawarar in shiga, ko sai dai ni ce zan kawo tunanin cewa ga irin sana'an da nake so in yi?
Na'am. Eh to, yanzu ke idan kika zo, misali sai na ganki yadda kike, wala Allah ke yar gayu ce, to na san irin inda zan aje ki, ko wurin kayan shafe-shafe ko irin dai waɗannan na tsafta.
Eh.
In kuma na ga ma'ana zan dai lura da ya kike, in ya zama na cewa kayan abinci zan ce zan saki a layin, to nan zan saki. Sannan waɗansu kuma sukan zo, mutum zai zo ya furta cewa ina son zan fara sana'a, zan sai da 'yan kunne. To kin ga daga ji kin san inda ta dosa. To ta nan wurin zaka duba ka ga in jarinta ya kai sai ta fara. In kuma ya zama na cewa jarin bai kai ba, muna ba su shawara fara abu kaza. Waɗansu suna jin kunya ko suna girman kai ko wani abu. To kasuwanci baya son wannan. Domin in ya zama na cewa za ka zo ka sa ₦100 ta zama 150 ko 200 ko menene, yi haƙuri sa don ci gaban ake so a hankali a hankali har za ka kai inda kake so. Ba wai kawai kana da kwastoma ka ga hada-hadar shi da sauransu ta burge ka, kai ma za ka zo ka irin wannan sana'a, ba haka ake kasuwanci ba. Za ka iya ganin shi duk abin da ya taba zai zama kuɗi, kai kuma kana zuwa duk abin da ka taba sai ruguje. So dole ne sai an bi haƙuri a zo a samu ainihin masana a jishin wani hanya za a bullo. Kamar yanzu ke in kika zo, zan iya cewa to sai da kayan abinci ko koyi provision ko sai da duk gasu nan dai abubuwa da yawa. To idan ya zama na cewa kin fito da ado, to za ki yi haƙuri, adon nan kwastoma yana so ya ga mai ado, amma ba za ki tsaya wai kar kayan ke ɓaci da sauransu. A'a, ya za ki jawo hankalin mutane su zo su taya kuma su siya, ya zama na cewa kuma kin siyar ko da kobo kika ɗora a kai, masha Allah.
Kwabonka jarinka.
Kuna tare da mu ne a cikin shirin Kwabonka Jarinka, kuma a yau muna tare da Alhaji Ibrahim Shehu Daudawa, inda yake mana fashin baki da kuma ƙara warware mana zare da abawa akan hulɗar kasuwanci. Kamar yadda kuka ji daga gare shi, ba a shiga kasuwanci kai tsaye haka nan ba tare da an je ga masana a wannan fannin ba don su wato wayan maka da kai ta yadda za ka bi ka fara. To Alhaji Ibrahim, akwai kowane abu a rayuwa bai rasa ƙalubale. To a matsayinka na shugaba, wane fannin kasuwanci aka fi samun ko aka fi fuskantar ƙalubale, musamman idan muka dubi ɓangaren kayayyakin masarufi, kayan shafe-shafe da dai sauransu? To wanne ne aka fi samun matsala?
Kamar dai shekarun baya can da kayan da ake samun matsala shine ɗanyen kaya, ma'ana yawanci kayan marmari wanda ake amfani da shi kai tsaye, kamar a ce su lemu, ayaba, abarba da su dankali, dankalin turawa ko dankalin Hausa, wannan dai ɗanyen kaya irin su doya ma ba za mu iya sa ta ciki ba saboda ita akan yi dabarar yadda za a je ta ta daɗe. Amma duk kayan da za a so shi wanda zai zama na cewa yana da ƙa'ida ko bai son rana ko bai son irin waɗannan dai, so su waɗannan kayan an fi samun matsala in an zo da rashin sa'a ko ba ciniki, to yawanci akan yi asara. To amma a wannan lokaci da muka tsinci kanmu, musamman wannan sabon gwamnati da ta zo, wadda ta zo da maradun ta da koma da tattalin arzikin ƙasa, so yawancin abubuwa ya taɓa 'yan kasuwa, wanda yake ko da zinari kake saidawa da kana gida ma za a kira ka ka zo ga mai siya. To sai ya zama na cewa ciniki ya ragu, Matuƙa. To idan ya zama na cewa babu ciniki a kasuwa, to kowane irin nau'i na sana'a yana ji a jikin shi.
To Alhaji Ibrahim, baya ga wa'annan ƙalubalen da ka kawo mana, wace hanya kake ganin gwamnati za ta iya bi don taimakawa musamman wajen inganta kasuwanci, da kuma kasan idan aka inganta za a samu inganci a fannin tattalin arzikin ƙasa? Kuma akwai mutane da dama da suke son shiga kasuwanci, amma kasan mun san matsalolin da ake fuskanta. To a gurguje, wace irin hanya kake ganin gwamnati za ta iya taimakawa?
Wato gaskiya ina kira har kullum ga gwamnati da ta nemo shugabannin 'yan kasuwa ta tambaye su, shin wani irin taimako kuke so gwamnati ta shigo ta yi ma 'yan kasuwa? Babban abin kawai shine gwamnati ta shigo ta tallafa ma 'yan kasuwa da jari mai sauƙin ruwa, saboda da yawa yanzu inda mutum yana da jarin miliyan 1, yanzu ya dawo kila ma da ƙyar yake da 100,000. So ire-iren waɗannan a zo a taimaka ma 'yan kasuwa su samu jari su ci gaba da kasuwancinsu, musamman kamar yadda gwamnatin tarayya ta ɗauko wannan shiri na Trader Money. To jiha ma muna roƙon mai girma gwamna shi ma ya zo ya aiwatar da wannan, ya zama na cewa an tallafa ma 'yan kasuwa, za a rage ma masu zaman banza, saboda yawanci 'yan kasuwan ne jari ya ƙare suka koma su ma suka zama ba su da abin yi. Idan gwamnati ta shigo ta tallafa, to hakikanin gaskiya za a ga ci gaban harkan kasuwanci insha Allah.
Wannan haka yake. To masha Allah, Alhaji Ibrahim Shehu Dauda, muna godiya ƙwarai, da fatan kuma idan Allah ya sa muka sake neman ka zuwa wannan shiri za ka amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Muna godiya.
Na gode.
To masu kallon mu, a bayanai kenan daga Alhaji Ibrahim Shehu Dauda, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwan jihar Kaduna. Kuma da fatan mun ƙaru da bayanan da ya mana. Idan za mu fara kasuwanci, na fatan yanzu dai mun san yadda za mu yi. Ni ce taku Aisha Muhammad.
Kwabonka jarinka.
To, mun kalli yadda tattaunawar ta kasance, inda ya nemo ko kuma in ce ya sharhi akan mafita da kuma makoman tattalin arzikin ƙasa Najeriya. Yanzu shirin zai sada ku da ɓangaren canji domin sanin farashin canjin kuɗaɗe na gida Najeriya da kuma na ƙasashen ƙetare. Ku biyo mu a cikin shirin.
Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka.
To wannan kenan, mun ga yadda farashin kuɗaɗe na gida Najeriya da kuma na ƙasashen ƙetare ya kasance a wannan makon. Baya ga wannan, yanzu shirin zai sada ku da ɓangaren hada-hadan hannun jari domin sanin waɗanda suka yi riba da kuma akasin hakan. Domin an ce haka kasuwanci ya gada, wata rana a samu riba, wata rana kuma a faɗi. Ku biyo mu a cikin shirin.
Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka.
Kwabonka jarinka.
So masu kallon mu a daidai wannan lokaci, da haka kuma shirin Kwabonka Jarinka na wannan mako ya kammala. Sai in ce ku biyo wani makon daidai wannan lokaci domin kallon wani sabon shirin. Ni naku Sani Abdallar Gasa da na shirya kuma na gabatar nake cewa Kwabonka Jarinka.
Kwabonka jarinka. Kwabonka jarinka.